An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wani mutum ya ce zan yi sadaka da daddare, da daren ya yi sai ya fito da sadakarsa, bisa rashin sani sai ya danƙa ta a hannun ɓarawo. Kashe gari sai mutane suka ringa yin zancen suna cewa wani mai kuɗi jiya ya yi sadaka ga ɓarawo. Da ya ji labarin sai ya ce, Allah na gode maka da kasa sadaka ta ta faɗa hannun ɓarawo. Ya sake cewa zan yi sadaka da daren yau. Da daren ya yi, bisa rashin sani sai ya sake danƙa sadakarsa a hannun mazinaciya. Da gari ya waye sai mutane suka ci gaba da tattauna da zancen cewa wani mai kuɗi jiya ya yi sadaka ga mazinaciya. Da ya ji labarin sai ya ce, Allah na gode maka da kasa sadaka ta ta faɗa hannun mazinaciya. Ya sake cewa zan yi sadaka a daren yau. Da daren ya yi, bisa rashin sani sai ya danka sadakarsa a hannun wani attajirin mai kuɗi. Da gari ya waye sai mutane suka ringa cewa wani mai kuɗi ya yi sadaka a hannun wani mutum mai kuɗi. Sai mutumin ya ce, Allah na gode maka bisa sadaka ta da ta faɗa hannun ɓarawo da mazinaciya da kuma mai kuɗi. Sai aka ce da shi, sadakar da ka ba wa ɓarawo ta yiwu ya kame ya daina yin sata. Ita ko sadakar da ka ba wa mazinaciya ta yiwu ta kame ta daina yin zina. Amma ita ko sadakar da ka ba wa wannan mai kuɗi ta yiwu ya canja halayensa ya kuma ringa ciyarwa daga dukiyar da Allah ya bashi. Hadisin ingantacce ne, Bukhari da Muslim ne suka rawaito.